الرحيم. الحمد لله جل وعلا، ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. أما بعد، فيا ‘yan uwa, ga gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karatun mu satin baya mun ƙare babin da muke ciki. Zai zamanto sabon ɓangare ne za mu shiga cikin littafin a yanzu, inda ya yi masa matashiya da Kitabul Umur Almanhiyu Anha, littafin da zai yi bayanin wasu al'amura waɗanda aka yi hani a kansu. Ya zamanto babinsa na farko shine babi na 254, baban da ya ce babun tahrimul giba wal amru bi hifzil lisan, babin da zai yi bayani kan haramta giba. Mun ce giba yin maganan wani, amma fa sharaɗi a nan ya zamanto abin da za ka faɗi a kan mutumin gaskiya ne, ba inda za ka yanke masa ƙarya ba. In ka yi masa ƙarya, wannan hukuncinsa daban. Idan kuma ka faɗi gaskiyan abin da yake yi, abin da shi mutumin ba zai so a ce a gabansa ka faɗi ba, kai ma ba za ka iya faɗi a gabansa ba, sai a bayansa ka faɗi abin da yake yi wanda babu kyau, wannan shi muke kira giba. Allah ya sa mun fahimci wannan. Amma in abin da baya yi ne ka yanke ka faɗi, to kai ka yi masa ƙarya ne, ka yi masa sharri. Saboda haka yana da haƙƙi na musamman wanda in ba Allah ya taimake ka ka nemi hanyar magancewa a duniya ba, ba wuya ranar alkiyama a ɗiba ladan ka bashi. Allah ya kare mu. قال الله تعالى، الله تعالى ya ce wala yaghtabu ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah ta'ala ya ce kada sashin ku su yi giban sashi. Shin ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwan shi alhalin ɗan uwan ya mutu? Ai kun kyamaci wannan. To ku ji tsoron Allah, wannan ma ku bari. Lallai Allah mai yawan tuba ne mai jin ƙai. Na'am. Idan ka karanta Alƙur'ani, a ƙarshen ayan sai Allah ya kira cewa yana da rahama ko yana da karɓan tuba. Abin da yake son ka sani shine ana baka shawara ka tuba, saboda Allah zai karɓi tubanka ya maka rahama. Zahirin wannan dai kamar yadda kake iya fahimta ne, da kwai wahala a ce mutane musulmi ba sa giban juna, akwai wahala. Sai dai kasancewar wani abu ne wanda aka san dole zai faru ba yana nufin mutane su rinƙa yi ba. Yana nufin mutane su ji tsoron abin da su ji ƙyamarsa. Ya zama to wannan mutumin kuna sallah tare, kuna mu'amalolin addini tare, zuwa anjima kuma kun fahimci juna, kun yi kusa da juna sosai yadda kake iya sanin sirrinsa. Kila abin da yake aikatawa a ɓoye ne ba a sani ba, sai kai kuma ka kwashe ka zo kana faɗi a gaban mutane. Wannan yana da kyau a ce ka kyamace shi matuƙar jin kyama. Ya za a yi yanzu kuna tare, can an jima kun rabu, kuma ka je ka yi gulmansa, kuma gobe kuna tare har yanzu. Ya zuciyarka, ya kake kallonsa? A zuciyarka kai maƙiyin shi ne. In kuma kai ba maƙiyin shi ba ne, to kai mutum ne wanda ba mutumin kirki ba, kana tare da shi. Kana kallon aikinsa mummuna, idan baya kusa sai ka riƙa faɗi wa mutane kana fallasawa. Wannan kyamar Allah ya haɗa shi da kyama mafi muni. Za ka cewa ce ɗan uwanka, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya mutu, Kuma ka zo ka ɗauki wuƙa kana riƙe namansa kana ci, za ka iya haka? To ya kai ya gulman ɗan uwanka? Allah ya sa mu fahimci wannan. A nan Allah ta'ala ya kwatanta mana wannan da wannan domin mu gane cewa suna da dangantaka. Kamata ya a ce kamar yadda muka kyamaci wannan, to wannan ma mu kyamace shi, ya zamanto yana nesa da mu da inda muke. Mu daddage, sheɗan shi ne yake shigar da mu cikin waɗannan abubuwa. Hanyoyin da yake amfani da su ƙwaya biyu ne kacal. Sha'awar zuciya zai sa ma zuciyarka ne ka ji sha'awar ka faɗi magana. Kila da za ka natsu a lokacin ka tambayi kanka, to idan na faɗi maganan nan, to me ya amfani? Ribar me na ci? Me ya amfanin da shi wanda ya ji magana zai amfana da shi? Duka idan ka natsu da kanka za ka ga gaskiyar magana ba wani fa'ida shi ne. Shaiɗan ne sai ya sa ma zuciyarka sha'awar wannan mummunan abu, sai kuma kai ka yi. A lokacin da sha'awar mutum yake son abu, zuciya na son abu, to abin da ke faruwa shine hasken imaninsa yana samun damuwa, sai kamar ya ɗan rufe ko ya yi dishi-dishi, ba haske sosai. Idan wannan rashin hasken, in rashin hasken ya yi ƙarfi, to shine sai ya ba da dama sai ka yi abin sabo. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, mazinaci ba zai yi zina ba a lokacin da yake mumini sai an cire imanin. Ma'anan abun shine imani a zuciyar ɗan adam musulmi haske ne. To haske, idan misali a ce a nan wannan hasken shi kaɗai muke amfani da shi, sai ka ɗauki wani kwali ka rufe, me zai faru? Za mu ga duhu. Ko zai iya yiwuwa abin da hasken zai haska domin mu gani kar mu samu damuwa, tunda an rufe hasken, zai iya yiwuwa sai a aikata abu. To idan shi zuciya hasken imani kamar hasken idonka ne, idonka ba kana kallo da shi ba, in ka rufe kana tafiya ta wajen da akwai ƙaya da abin da zai maka rauni, da zai faru? Zai yiwu ka je ka yi rauni. In ka buɗe idon fa, to mazinaci lokacin da zai yi zina, hasken zai rufe, hasken imanin da na zuciyarsa, son zuciya zai zo ya rufe. In ya rufe hasken, to mutumin ba zai tsoron Allah da ke tare da shi nan ba zai gani ba, saboda tsoron Allah, hasken zuciyar da hasken imanin nan shi yake kawo. To idan hasken ya rufe, tsoron Allah sai ya zama baya nan kuma, sai ya zama mutumin baya ganin tsoron Allah kuma, wanda idan ba a lokacin ba ne zai yi yana jin tsoron Allah. Shi yasa tsoron Allah zai sa shi ya alaula, zai zo ya yi sallah, ko yana da lura zai bari zai zo ya yi sallah, saboda wannan hasken imanin shine yake haska masa yi haka yi haka. To lokacin da zai yi sabon na son zuciya ya yi yawa, to son zuciyar sai ya rufe wannan hasken. In ya rufe hasken, in mutumin ya gama sabon Allah, za a dawo mishi da hasken. In an dawo shi ne sai ya sa ya yi nadama. In hasken ya dawo sai ya tuna, me yasa na yi kaza? Duk aikin zunubi wannan hanya ake bi a aikata shi. Idan wannan hasken imanin ya samu rauni, ba sai zunubi ya fara tafiya. A lokacin da hasken ya dawo, za ka dawo ka fara nadama, za ka gane cewa abin da ka yi ba daidai ba ne. To kenan a nan yana da kyau a ce abin da za mu kiyaye a nan shine duk abin da ya zamanto Allah ya hana, da farko dai kar kai sakaci da roƙon Allah ya sa kar ka manta da mugu shedan. Shedan yana nan yana taka kowane da zai iya domin ya kashe maka wannan. Ai babban zunubi baya kafirta mutum, amma ƙaramin zunubi wanda zai iya yiwuwa mu ce in an nisanci babban zunubi ko kayi za a yafe maka, kar ka doge a kansa. Shi kuma idan kana ta yin ƙaramin zunubi, kana yin ƙaramin zunubi ba ka samun damuwa, ya fi babban zunubi sharri, saboda za ka riƙa ganin sa ba komai ba ne. To a hankali a hankali kana yi kana yi, zuciyanka zai zo ya saba. In zuciyarka ya saba da wannan, to babban zunubin za ka zo ka ji kuma ba ka jin wahalar aikata shi. Idan wannan yana faruwa, to haskenka na imanin nan yana samun sauƙi, Yana dushewa, yana dushewa. In ba Allah ya kiyaye ba, za a kai halin da abubuwan da kafirci ne zuciyanka zai riƙa kallon su ba damuwa ba ne. Saboda haka ba wuya sai kai abin da zai sa ka bar musulunci, kai baka san ka bar musulunci ba, ana wannan halin kuma ka mutu. Allah ya kare mu da iyawansa. Saboda haka ƙaramin zunubi bayan Allah a yi ƙoƙari shi ma a riƙa guje masa, shi ne zai baka ƙarfin da imaninka zai yi ƙarfi ka samu damar guje ma babban zunubi. Wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullun ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibiyi abin da ba ka da masaniya kai. Lallai ji da gani da hankali abin tambaya ne a gun Allah akan abin da ka bibiya. In an ce kar ka bibiyi abin da ba ka da sani a kai, kar ka sa ido a rayuwar wani. Ka gan shi ya zo ya yi ta nan, akwai wata bazawara a can, mutane suna zuwa wajenta, ɗazu ya zo ya wuce, jiya ma na gan shi ya zo ya wuce, kuma can daidai wajen wancan gidan yake zuwa, yau ma gashi ya zo ya wuce, kuma gashi na gan shi gashi a tsiya ƙofar gidan, to me ya kai shi in ba wurin da ya je ba? Na ruwanka. Tsarin musulunci shine min husn islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kyawun musuluncinka abin da bai dame ka ba, ba da ruwanka ba ne, ka bar abu, ba ruwanka da abu. Abin da laluranka ne ya shafe ka, amma wanda ba damuwarka ba ne, ka kawar da kanka ka bar abu. Ko da misali a ce wasu alamomi na nuna maka cewa wannan mutumin abin da yake zuwa can yana yi kaza ne, ba ruwanka. Tun farko addini bai ce ka sa ido a kan wani. Abin da addini ya koya maka shine ka damu da damuwanka. Damuwar wani in bai gayyato ka ciki ba, ba ruwanka. Ka saba wannan ya zama jikinka. Duk abin da ba ruwanka, ba ruwanka. Abin da ba ruwanka amma yana buƙatar taimako da ruwanka ya shafe ka, domin an umurce ka da taimako. Ka zo ka wuce, ka samu wani yana zaluntar wani, yadda taimakonka zai iya hana zaluncin, to ka yi ƙoƙari ka hana zalunci. Idan musulmi ne, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazlum, taimaki dan uwanka mai zalunci ko wanda ake zalunta. Sahabbai suka ce arafna kaifa nansuru mazlum fa kaifa nansuru zalimun. Mun san ya za mu taimake shi dan shi ne ake zalunta, to in shi ne yake zalunci fa ya za mu? Manzo ya ce fa shalliyar ku al mazlum, ka jara hannun shi, ka ɗage hannunsa daga kan wanda yake zalunta. A nan in musulmi ne yake zalunci, ka hana shi zalunci, ka yi abu mai kyau, ka bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kafiri ne, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Kowa ya ga ana mugun aiki, ya hana da ƙarfin tsiya in zai yi. Kafiri yana zaluntar musulmi ko yana zaluntar kafiri dan uwansa, amma tabbas taimakawanka zai iya magancewa ana. Amma idan ka tabbatar da cewa duk abin da za ka yi ba za ka iya magance abin ba, shi ma wa'azi Allah ya ce fa zakir inna fa'ati zikira. In ba zai yi amfani ba, ka tabbatar a fahimtar ka ba zai yi amfani ba, to ka bari, ka ji ruwanka, ba ruwanka. Abubuwan da ke ba da damuwa tsakanin zamantakewar mutane, akwai sa ido a rayuwar juna. Ba ruwanka da sa ido a rayuwar wani. Idan wani yana lalurarsa, in bai sa ka a ciki ba, ka lura da tsarin musulunci. Ko walima ne ba an ce ko dan uwa yana walima ya gace mu je mu ci abinci ba. To amma hadisi ya nuna in ba gayyace ka ba kar ka je, in kuma ka je kar ka ci musu abincin su, tunda mai walima bai kira ka ba, kar ka je. Ka dai ga walima, ai na je rayu sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma dura haka an ce in bai shi bai kira ni ba, karanta bi ba ruwa na bar shi abin shi.
Wannan shine tsarin musulunci kenan, ka saba ya zama a jikinka sosai. Idan kana riƙa bibiyar abubuwan mutane, za a kai halin da kwanciyar hankali sai ya fi ƙarfinka. Saboda duk abin da za ka riƙa bibiya, zuciyanka yana riƙa bi ne. In kana bi, za ka riƙa neman sanin fa'ida ko kuma riban da za ka ci idan kana da lafiyar tunani. In kana da ƙarancin tunani kuma kai gaula ne dama, kana bi ne kawai, ba wani fa'idan da ka nema a ciki. A nan za ka zama mashirmaci, ka riƙa jin haushin mutane ba gaira ba dalili. Tambayoyi barkatai, bin ƙoƙofi. Allah ya ce wala tajassasu, ba ruwanka, kar ka yi ta bincike, ba ruwanka da rayuwar wani. Idan ana bin wannan tsarin, insha Allah ta'ala za a rayu cikin salama da fahimtar juna da kwanciyar hankali. Allah ya sa mu dace. Da ya ce lallai ji da gani, ya ƙi ya kira kunne da ido, bai ce lallai kunninka da idonka za a tambaye su, bai ce haka. Ya ce lallai jinka da ganinka za a tambaye su. Saboda a ranar alkiyama abin da zai faru shine masu ba da shaida, su masu laifin da kansu ne za su ba da shaida. Hannunka ne zai ba da shaida, jinka shi zai ba da shaida, ganinka shi zai ba da shaida, kafanka zai ba da shaida. Allah ya sa an fahimce ni. Zakarinka zai ba da shaida. Tunda waɗannan su masu aikata laifin da kansu ne za su ba da shaida, sai Allah ya ƙi ya kira maka fatan kunne saboda shirme ne, ya ƙi ya kira maka ƙwaron ido saboda shirme ne. Su masu na asalin waɗannan in an sa ka a rami ma sun rufe, amma na asalin shi zuciya, duk daɗin da zai yi ka ji a jikinka, ba jikin ne yake jin daɗin ba fa, ka gane sirrin. Idan kana kallon wani abu ana yi kana jin daɗi kana dariya, ba shi idon da ke kallon da ke jin daɗin ba fa, ka gane wannan da kyau. Idan kana bugun wani kana jin daɗi, ba hannu ne ke jin daɗi ba fa, zuciya ne. In kana jima'i kana jin daɗi, ba zakari ne ke jin daɗi ba, zuciya ne. Idan ka fahimci wannan, to duk lokacin da ka je kana yin wani abu na sabo, zuciyanka shine jagoran da yake jin daɗin abu, shi ne ya aiki waɗannan su ma'aikatan shi ne. Saboda haka aka ce ba wani sarkin da ake masa biyayya kamar zuciya. Duk wani mai shugabanci an fi ma zuciya biyayya fiye da shi, saboda gaɓaɓuwan jiki fadawansa ne, ma'aikatan shi ne. Shi ne zai ce ma hannunka mari wannan, shi ne zai ce ma hannunka ɗiba abincin nan ka sa a baki, shi ne zai ce ma kafanka tashi ka taka zuwa wuri kaza, shi ne zai ce ma ganinka kalli kaza, shi ne zai ce ma jinka saurari kaza. Duk abin da ka kana yi, zuciya ne ke ba da umarni ana yi. Kaga a nan sai Allah ya ƙi ya kira daidai zuciyan, ya kira hankali inda ainihin daɗin yake. Ya ce wal fu'ada kullum kana anhu mas'ula, kowanne Allah sai ya tambaye shi. To tunda za a tambaye su, kai kuwa ka san ba za su yi ma Allah ƙarya ba. Ko a ranar lahira dan su masu laifi sun ga gaɓaɓuwan sun ba da shaida, za su ce fatu ko gaɓaɓuwan. Wa qalu lima shahidtum alaina, sai su ce an taqana Allahu la an taqa kullu shay. Me yasa kuke ba da mugun shaida na akan mutum? Su ce Allah da yake sa komai yayi magana ya sa ni magana. Wa huwa khalaqakum awwala mara, gaba ɗayan kuma shi ne halicce ku farko. Anan mu mun isa in ya ce mu ba da shaida mu ki ina. To kuma yanzu Allah ya ce za a tambaye su. Kenan sai ka yi ma kanka kiyamun laili sosai. Duk lokacin da tunaninka yana kawo shawara mummuna, abin da ke faruwa a lokacin imaninka ne ya ɗan samu rauni. Ka lura da wani abu, zai yiwu ka manta da wani abu, ka yi ka tuna inda ka ajiye abun ka rasa. Ba mamaki in ka zo sallah sai ka ga sai ka tuna abin da ke faruwa. Shedanin da ya yi ƙoƙarin tare maka hasken tunanin da zai iya kalli abu, lokacin da ka yi alaula ka zo sallah, imanin ka ya yi ƙarfi, dole ya gudu. Idan ya gudu, to hasken tunanin nan zai dawo, sai ka tuna inda abun ka yake, ko abin da ka so ka tuna baka iya tuna wannan ba, sai ka tuna a lokacin, saboda hasken imani ya yi ƙarfi sai ya kori shaitan. Idan ka gama, in ka je kana kallon abun haramu, ko kana faɗin haramu, ko kana sauraron haramu, ko ka je inda ana sabon Allah, to shaidani ke samun ƙarfi a wannan wurin.
In ya samu ƙarfi, abin da zai faru shine zai riƙa danne maka hasken imaninka, yana dushe hasken imani. In ya rufe maka hasken imani shine sai ka yi samu. Allah ya kare mu da iyawun shi. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, ma lafiz min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutumin ba zai furta wata magana ba face tare da shi akwai raqibun atid suna rubutawa. Akwai mala'ika ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Sunan na dama raqibun atid, sunan na hagu ma raqibun atid. Ma'anar raqib mai sa ido, atid wanda ya saba kullum kuna mu ne ba kwa ruwa. To tun da shi yana tare da kai kullum, duk abin da zaka faɗi zai rubuta. In ka yi aikin alheri ko ka faɗi maganan alheri, wanda yake dama zai rubuta. In ka aikata sharri ko ka faɗi sharri, wanda yake hagu zai rubuta. Hikiman malam da kawo wannan ayar a nan, saboda ya ja kunne ko yana jin kunne ne akan abin da ya shafi giba, maganan wasu. Allah ya kira ranar alkiyama ya ce yawma tubula sara'ir, ranar za a tone asiri. Ranar alkiyama gani ga ka muna kallon juna. Allah ya kiyaye, na yi gulman ka, sai a lokacin an fallasa an ce malam ranar nan a wuri kaza ka yi gulman wani, ka ce kaza, kai kuma za ka ji. Wannan kaɗai bai sa abun kunya ba. Bisa billahi jama'a, duk abin da yake a babin gulmace gulmace mu ƙara ƙoƙari wajen kauce mu. Na san akwai wahala, amma a dage. Yin shiru kyakkyawan ɗabi'a ne, haka aka ce. Asumtu husnul khuluq wa qalilun fa'iluhu. Yin shiru kyakkyawan ɗabi'a ne, sai dai masu yi ɗan kaɗan ne, ba da yawa ba ne. Da yawa in an zauna a dandali, in ana hira, wani ya ba da labari, zai iya yiwuwa ya haɗa ƙarya da gaskiya a wuri ɗaya. Kai kuma kana zaune a wurin, an ji daɗi, an yi dariya, ba wuya sai shaiɗan ya yi ƙoƙari kai ma ya tuna maka labarin wani, sai kai ma ka kawo. Sai ya sake tuna ma wani abu labarin wani, da haka sai a yi ta gulman mutane. Idan ya zamanto Allah ya kira wannan gulman mutanen cin naman mutum, ai yana da kyau a ce mun ji kyaman cin naman mutum, ko? Ko ma dai mutumin ba ɗan uwanka ba ne, a ce kana yanke naman shi kana ci. Yanzu da za a nuna wani mutum a ce wannan yana cin naman mutane, yana taunawa, ya za ka kalle shi? Mai mutunci? Mutumin banza, mugu. Da yanzu Allah ya kwatanta mutumin da yake gulman mutane da mai cin naman mutane. Ya za a yi ka ji sha'awan ka zama mai cin naman mutane? Mu ƙara ƙoƙari mu roƙi Allah taimakonsa da iyawan shi. Sai alam kai sani annahu yanbaghi li kulli mukallafin, yadda lamarin yake yana kamata ga dukkan mukallafi an yi hafiza lisanahu, ya kiyaye harshensa, an jami'il kalam, daga dukkan maganganu, illa kalaman zahar fihi al-maslaha, sai ko maganan da gyara ne ke bayyana a cikin magana. Magana da ba gyara ba ne. Wato akwai abin da ya kamata ka saba da shi, na faɗi maka ɗazu. Duk lokacin da za ka yi wata magana ko za ka ba da labari ko kuna tare da wani, shaiɗan ya kawo maka tunani ka faɗa mishi labarin kaza, ka tambaye kanka, to in na faɗi mishi labarin, ni da me na amfani? Shi me zai amfane shi? Ribar me za mu ci dukan mu biyu ne? In kuma ɗaya daga cikinmu ne, to ribar me zai ci? Me ya fa'idar haka? Insha Allah in kana wannan za ka iya kame harshen, amma in ba haka wannan lissafin ba za ka iya ba, saboda shi wannan abun musiba ne. A lokacin da ya zo, zai zo da ƙarfi ne, saboda za ka ji nan take kana sha'awar ka yi magana, ka ba da labari. To abin da ya fi dacewa ka auna, in abun ya zo da ka auna, me ya fa'idar ba shi wannan labari? Shi zai karu, ni amfani, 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 amfani. Da wannan za ka iya ja ma kanka kunne sai ka bari. Kar ka sake a ce duk lokacin da ka tashi yin magana Ba ka la'akari, ba ka auna amfanin da za a samu ko rashin amfani. Ba addini yana nufin ba za ka yi magana ba ne, ko kuma ba za ka ba da labari ba idan ya dace, amma ka kwatanta ka ga me amfani da rashin amfani kafin ka yi. Idan tunaninka ya je da nisa, sai kuma ka tuna cewa idan na yi wannan magana, anya ban yi giban wani ba? In na yi gibarsa, to ai na ɗauki zunubi, na ɗauki haƙƙinsa, zai yiwu a lahira Allah ya tuhume da haƙƙinsa. Me ya fa'idar haka? A lahira kuma ba a yafe laifi. Ba zai yiwu a lahira ka ce da ni in yafe maka kamun laifin kaza ba, zai yi, saboda ina neman lada. In an je lahira abu da ke faruwa ma, in zai yi kai ka shiga aljanna, kowa ya shiga wuta, ba za ka dawo ba. Ba duk yanda kake tunanin lamarin lahiran ba wai abu mai sauƙi ba ne. Idan an je lahiran, yanayin da za ka tsinci kanka ciki, za ka yi fatan ko kai kaɗai a barka ka shiga aljannan ka tsira, kada a sa ka wutar. To a wannan halin da kake tunanin wani zai iya yafe maka laifin ka masa duniya? Ko da wasa, balle ya san cewa za a ɗauki sallan ka ba shi. Na'am. To sunna al-imsak. Sunna al-imsak anhu shine kamewa daga gare shi. Li'annahu, domin lallai shi, qad yajurru al-kalam, magana yana iya jawo, okay, al-mubahu ila haramin. Maganan halal zai iya jawo mutum ya je ya dura shi akan aikata haramun, au makaruhin, ko makaruhi. Wa zalika kathirun fil ada, wannan yana da yawa cikin al'adar mutane. Wa salama, kuɓuta dai, la ya'diluha shay'un, ba abin da ke daidai da kuɓuta, ka kuɓuta daga sharri, ba abin da ke shi alheri. Allah ya sa an fahimce ni. To a nan ka kuɓuta daga yawan faɗin maganan, ko ma maganan kana fahimtar sa alheri ne, in ka san cewa zai iya ba da damuwa daga baya, kai shiru ka bar shi ya fi kyau. Wa an Abi Huraira radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. An karɓo daga Abu Hurairah, dan Allah tabbata gare shi, daga Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, wanda ya kasance yana yin imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Kenan duk lokacin da za ka yi magana, idan ka san ba alkhairi ba ne, ka yi shiru. Wannan mataki mafi sauƙi kenan. Ba abin da ke jawo mutane bala'i kamar harshe. An rawaito cewa idan gari ya waye, Allah yana sa sauran gaɓaɓuwa su ja mu harshe kunne, su ce mishi: ittaqillah ya lisani fina, in hitadaita hitadaina, wa in awajata iwajadna. Kunne, harshe, ka ji tsoron Allah a lamarin. In ka shirya ka yi daidai, mu ma mun shirya. In ka karkace, mun karkace. Dalili a nan shine abin da harshe zai iya furtawa zai iya sa in an zo maka duka, ba harshen za a daka ba, ina za a daka? Kuma ga harshe ne ya ja fitin, shi kuma sai ya tsira lafiya kalau, ba mai taɓa, yana makale a cikin baki, ba a gani shi ba, amma jikinka zai iya ɗaukar na jaki. To zai alherin wani. Manzo ya ce wanda ya kasance yana imani da Allah ranar lahira, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Muttafaqun alai. Wa hadha alhadith sarihun fi annahu yanbaghi alla yatakallama illa idza kana alkalam khairan. Wannan hadisin a bayyane yake nuna cewa kada mutum ya yi magana sai dai idan ya kasance maganan alheri ne. In ba haka ba ne, to yi shiru. Wa huwa alladhi zaharat maslahatuhu, ita ce abin da gyaranta ke iya bayyana. Wa mata shakka fi zuhuri maslaha, Duk lokacin da mutumin ya yi kokonto wajen bayyana maslaha, fala ya takallam, to yi. In kana kokonto in na faɗi maganin nan zai zama alheri, zai kawo damuwa, zai zama alheri mana. In kana wannan kokonton, ka bar shi shuwa. Da amma yuribuka ila ma la yuribuka, abinda duk ke sa ka kokonto ka bar shi, kai abinda baya sa ka kokonto. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala: قلت يا رسول الله، أي المسلمين أفضل؟ قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. Abu Musa al-Ash'ari, yardan Allah tabbata a gare shi, ya ce ni ne na ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane musulunci ne ya fi zama ne falala? Sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa, wanda harshensa bai riƙa cin naman musulmi ba, bai riƙa cin mutuncinsu ba, baya gulman musulmi, hannunsa baya dukan musulmi, baya amfani da rubutunsa ya zalunci musulmi. Duk mutumin da ya kiyaye hannunsa da harshensa ba sa cutar da musulmi, shine musuluncinsa ya fi falala. Na'am. Idan mun ce musulmi ya kula daga harshenka, muna nufin duk abin da zai iya ba da dama a ce harshenka ya cutar da musulmi, ko a gabansa ko a bayansa, kar ka yi. Duk abin da zai sa a ce hannunka ya cutar da musulmi, ko a gaban musulmin ko a bayansa, kar ka yi. Wannan ba duka kaɗai ba, ko zai yi ta hanyar rubutu ko ta hanyar nunawa da hannu. Kowane irin hanya za a yi musulmi ya samu cutuwa daga hannunka, ka kauce ma abin, kar ka yi. Na'am. Wa an Sahal ibn Sa'ad qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man yadmanu li ma bayna lihiyaihi wa ma bayna rijlaihi adman lahu aljanna, muttafaqun alayhi. Daga Sa'ad dan Sa'ad as-Sa'idi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin haɓansa guda biyu da abin da ke tsakanin ƙafafunsa guda biyu, ni kuma na lamunce masa zai shiga aljanna. Sharri duka sun tattara akan hanya biyu ne, tsakanin ƙafa biyu wajen sha'awa kenan, tsakanin haɓa biyu baki. Sharri duka suna tsakanin, duk inda sharri yake waɗannan su ne a gaba. La aka tambaye manzo me yake yawan shigar da mutane a wuta, ya ce masu zurfi guda biyu, ciki, farji, sun fi kai mutane a bala'i. Ko a musibun duniya ma su suka fi sa mutane a bala'i. Abin da ke tsakanin haɓa biyu akwai harshe, hanyar shigar da abinci a ciki kenan. Harshe, in kana neman wanda kullum ɗan aiki da yan ba bacci kake ba, to yana nan yana aiki. In kana neman wanda tsakanin sha'awa da tilastawa zai kai ka ciki, shine ciki. Mai bin bayansa farji. Mutane lokacin da sha'awa ya yi wa ɗan adam motsi a zuciya, za ka yi mamaki yadda yake zama wawawa. Ita wannan matan fa da zai yi wa shashanci da ita, kila tana da AIDS. Tunanin shi ba zai iya faɗa mishi tana da AIDS. Ko tunanin shi ya ce kila tana da AIDS, ɗaya tunanin zai ce a ya bukatan karɓa da za ka yi ta kokowa da zuciya. Amma shaiɗan da shi sha'awan suna nan suna sarrafa tunani. Ƙarshe zai makanci, zai zamanto dabba ta fi shi hankali. Allah ya ce in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Su kaman dabbobin ne ma ne. A'a, su irin mutane
Su dabbobin sun fi su zamowa a kan daidai, sun fi dabbobin bata, ba sa iya fahimta. Dabba kai la'akari da rago man. Rago in ya bi tunkiya ko bunsuru in ya bi kaduwa, Yana son ya yi jima'i da ita, zai iya yi wa in ta yi fitsari za ka ga yana ɗaga hancinsa. Abin da yake yi yana ƙoƙarin sanin cewa in ya yi jima'in nan zai cutu. Za ka ga da yawa bayan ɗaga hancin yana baya. Ka sa ido ka gani da yawa idan har ya yi wannan ɗaga hancin za ka gani ba zai ce ƙyale sai ya ko. To ɗan adam shi kuma lokacin da yake bi ko tana da iya tsoro ko gonorrhea ko me za ta yi ta kashe shi ma ko zuwa abin da ya
Haka zai je ya yi, in ya yi kuma ya shiga damuwa. A wannan halin sha'awa na zuciya.
Ba abin da ke makantar da zuciyan kamar shi. Ya yi ƙoƙari ka saba da wani abu. Zuciyarka wani lokaci idan zuciyar na son abu, ka gwada ka bijire ma abu, ka nuna baka. Misali yanzu kana da kuɗinka ₦100, wata mai tallan wani abun da zai iya yi wa zuciyarka na sha'awa a lokacin ta zo wucewa. Bayan ka kira sai ta ce kuɗin abin 250 ne. Zai iya yi wa an ka roƙe da ta rage kuɗi. Amma abin da zai yiwu a ce ka iya a lokacin ka ce na haƙura. Ka saba da wani. Idan ka iya wannan, to za a kai lokacin da insha Allah ta'ala tun farko ma in ka ga abun ko zuciyanka ya ji sha'awa za ka ce ban ci, shikenan zuciyanka ya haƙura. In ka iya wannan, to za ka yi katari insha Allah abin da sabon Allah ne zuciyanka na son abun za ka iya hana shi kuma zai haƙura. Amma idan duk abin da kana jin sha'awa sai ka yi na halas, to za a kai lokacin da na haramun ma ba ka iya birki. Akwai wani ƙanin baba na ya rabu a Saudiya, ya ce idan kana son ka zama mai imani, ka saba da ƙin abin da zuciyanka ke so. Shi yanzu yanzu yana son abu, yanzu yanzu zai ƙi, zai ƙi abin, kuma duk son da yake ma abin sai ya kware bari shi ke nan ya haƙura. Irin wannan in zuciyanka ya saba da shi, insha Allah ta'ala za ka ji daɗin rayuwar. Kana ganin wani ko akan mace baya haƙuri, za a yi a yi ina, ko ya nuna ya haƙura amma daga baya ba zai iya ba. Wannan abun yana daga cikin abubuwan da ke hana mallakar zuciya. Daga ciki akwai isbali. Tufafinmu muna sa tufafi yana ja a ƙasa, yana cikin abubuwa masu kashe zukata sosai kuwa, saboda yana hana samun tsarkin zuciya sosai yadda ya kamata. Amma in yayi yawa, in ka yayi yawa, abin da ke faruwa shine yana kashe ƙarfin zuciya, hasken zuciyanka. Saboda asali abin da ke kawo isbali alfahari ne da jiji da kai. To idan alfahari da jiji da kai ya zauna a zuciya, mutum zai halaka. Ya gefe guda, idan kana yin isbali ya yi yawa sosai, to zai iya yi wa ɗabi'ar girman kai, ko kana son ka bar wani abu mummuna, zai yi wahala, za ka sha wahala ka. Allah ya sa an fahimce ni. Allah ya kare mu da iyawan shi. Ina muke? Manzo ya ce in ka lamince masa tsakanin haɓanka guda biyu da tsakanin ƙafafunka, ya lamince maka za ka shiga aljanna. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul: inna al-abda la yatakallam bil kalma ma yatabayyanu fiha ma yatabayyanu fiha yazillu biha ila an-nar أبعد بين المشرق والمغرب. متفق عليه. ومعنى يتبين يتفكر إنها خير أم لا. Daga Abi Hurairah ya zan Allah tabbata a gare shi, lallai shi ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai bawan Allah wallahi zai faɗi wata kalma abin da bai iya sanin alheri ne ko sharri ba a cikinta, hakan ya sa ya sauka cikin wuta mafi nisa, yadda zai kai nisan fiye da nisan sama da ƙasa, ko nisan gabas da yamma, ko nisan kudu da arewa. Muttafaqun alai. Ya ce ma'ana ya tabayyan ya tafakkar, yana tunanin annaha khairun amla, maganan nan da zai faɗi alheri ne ko a'a.
Samu mafita mai kyau cewa tabbas abun nan da zan faɗi alkhairi. Kana samun mafita, kana kokonton alheri ne ko sharri, to ka bar abu, ka bar, tun da ba dole ba. Ko shaidan ma a ranar alkiyama abin da zai faɗi ma mutane lokacin da ya musu kuduba a cikin wuta, a cikin kurbansa zai faɗi ma mutane cewa kawai ni ba ni da wani dama a kanku, na kira ku ne sai kun mun biyayya. A nan abubuwan da ake yi a bi shaidan yawa yawa ba tilasta wa mutane ake yi ba, da son zuciyarka ne. Shaidan ne zai sa maka tunanin ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka mishi biyayya, shikenan. Magana muna wuri dandali ana hira, ai ba a ce dole sai ni ma na yi magana. A nan wa'in ma idan zan iya zama a wajen, in ana faɗin alheri in zauna ni, in ana faɗin sharri in gudu, kada mu yi tarayya a zunubi, in tafi a gona. Idan da duk masu ba da labarin za su bayar, ni in yi shiru ban ce komai ba, ba wanda zai ce dole kai ma ka faɗi naka, ba wanda zai ce haka. Yan kuma wani ya nace sai na yi magana, zan iya tashin gurmu. To me zai sa tun farko na amince na biye ma shedan na faɗi abin da ba alheri ba? Allah ya kare mu da iyawan shi. Wa anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala: innal abda la yatakallam bil kalima min ridwanillahi ta'ala ma yulqi laha bil okay ma yulqi laha balun yarfa'uhu Allahu biha darajatin. Wa innal abda yatakallam bil kalima ma sakhata Allah ta'ala la yulqi laha balan yahwi biha fi jahannam. Rawahu Bukhari. Har yanzu daga Abu Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, lallai bawan Allah zai faɗi wata kalma da wanda magana tana daga cikin kalmomin da Allah ta'ala ke yarda da su, abinda zai sa a wannan dalilin mutumin ya haɗu da samun ɗaukaka a wajen Allah ta'ala, inda za a ɗaukaka masa darajoji, wanda shi mutumin bai wani samu damuwa da maganar ba, yana ganin ba komi ba ne. Kuma lallai bawan Allah wallahi zai faɗi wata kalma daga kalmomin da za su iya fusata Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi mutumin bai jefa tunani akan wannan maganan cewa alheri ne ko sharri ba, maganan ya yi sanadiyya a jefa mutumin a cikin wuta, ya ta gangarawa cikin wuta. Yana a nan har yanzu mun sake maimaitawa, mu daddage wajen tsare harshe, kamar yadda manzo ya faɗi, kuffa alaika haza, riƙe wannan ɗinka. Manzo ya riƙe harshensa. Lokacin da shi mai magana ya ce, ya Rasulallah, za mu riƙe abin da muke magana da shi? Manzo ya ce da shi, wa hal yakubbu an-nas ala wujuhihim aw qal ala manakhirihim fi an-nar illa hasaida alsinatuhum? Akwai abin da a zatonka yana sa ranar alkiyama a kifa mutum da ciki a ciki, a riƙa jan shi a cikin wuta? Ko ya ce almanakhir, almunkhir yana nufin nan haɓa zuwa hanci. Akwai abin da zai sa a kifa mutum da ciki ana jan shi a wuta? Ai ba komai ba ne ba ce abin da harshe ke girbewa. Na ce ka saba da zama a wurin da ba za a sa ka surutu sosai ba, alheri ne. In ya zamo la mahalata duk inda za ka je za a sa ka kai surutun da babu alheri, ka zauna a gida. In kana shago ne, ka zauna a shago. Ka yi ƙoƙari hankalinka wani abun alheri ya ɗauke maka hankali. Ka dage da tasbihi, kar ka zauna shiru. Zai taimaka maka wajen kore shaidan da shaidanu, zai baka ikon zamowa kusa da Ubangiji, za a riƙa karɓan addu'o'inka insha Allah. Saboda haka ka saba, maimakon kana zaune shaidan ya jefo waƙa a harshen ka kai ko ka yi maganganun shirme, ka yi ƙoƙari subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, kala kalan tasbihi, ka samu wani ƙarfi, harshen ka saba, ya fi maka alheri. Wa an Abi Abdurrahman Bilal ibn al-Harith al-Muzni radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: Inna rajula yatakallam bil kalima min ridwanillahi ta'ala ma kana yazunnu an tabluga ma balagat yaktubu Allahu lahu biha ridwanuhu ila yawmi yalqa. Wa inna rajula yatakallam bil kalima min sukhtillah ma kana yazunnu an yataballaga ma balagat yaktubu Allahu lahu biha sukhtuhu ila yawmi yalqa. Rawahu Malik fil Muwatta wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Sahahu al-Albani. Daga Abi Abdurrahman Bilal bin al-Harith al-Muzni radiyallahu anhu, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, lallai mutum zai iya yi wa ya faɗi wata magana wallahi, wadda magana tana cikin abubuwan da Allah ta'ala yake yarda da su. Mutumin bai kasance yana zaton cewa wannan kalman za ta kai shi wani babban matsayi ba, Allah zai sa a rubuta masa a dalilin wannan kalman cewa Allah ya yarda da shi. Wannan rubutun yana nan har zuwa ranar da mutumin zai haɗu da Allah ranar alkiyama. Kuma lallai mutum zai iya yiwa ya faɗi wata kalma daga kalmomin da suke fusata Allah mai girma da ɗaukaka, abin da mutumin bai taɓa yin zaton cewa wannan maganan zai iya kai shi wani matsayi mai ban tsoro ba, har hakan ya sa a rubuta mutumin a cikin waɗanda suke fusata Allah mai girma da ɗaukaka har zuwa ranar alkiyama, ranar da mutumin zai haɗu da Ubangiji. Wannan duka yana cikin abin da zai gwada mana cewa in za mu faɗi magana, mu daddage mu nemi sanin alheri ko sharrin da za a samu a cikin wannan magana. Duk wanda baya la'akari zai faɗi komi, na ce har da abin da zai zubar da mutuncin shi a idon mutane ma zai rufe. Saboda haka ba wani gwaninta ba ne a gaban mutane ka zama mai surutu, ko a zauna a wani dandali ya zama kai kaɗai ne ka game dandali da surutu, ba wani abun gwaninta ba ne. Yin shuru shine abun gwaninta, kai shuru. In an faɗi abun dariya ka ji, kai dariya ka kai shuru. In an faɗi maganar tsoron Allah ne ka ji tsoron Allah, kai shuru. Kar kai a ce akwai naka. Ba wani hikima a ce kawai tunda ana zaune a majalisa wannan ya faɗi, ni ma sai na faɗi, ba alheri wani shirme ne. Allah ya taimake mu ya shigar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi. Laifukan mu duka Allah ya yafe mana. Kurakuran mu Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillah.